Assalamu alaikum 'yan uwa da suke kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Waɗanda suka kasance waɗanda suka tari shirin yanzu, mun kasance muna tattaunawa ne da ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Nasir Yahya, wanda aka fi sani da Mai Ashara, wanda muke tattaunawa da shi akan yanayin karatunsa, wanda mun yi nisa a ciki har mun kai ga zuwa ga matsayi na marhala ta daktora da ya kai, wanda muke sa tsammanin nan da sati 2 yana sa ran insha Allahu zai gama wannan karatu na shi daktora ɗin. Akar makallahu, idan muka dawo gare ka, muna kan maganar akan tunda ka yi magana ga irin abubuwan da aka yi har zuwa ga shi wannan daktora, zan ɗan dawo da kai can baya tun daga kan tsangaya har da aka kai can.
Na'am. Na'am.
To shin wanne irin yanayi aka shiga wurin karatun tsangaya?
Na'am.
Ka san lokacin irin almajirai da sauransu ana irin abubuwa ba mu san, to wanne irin yanayi aka fuskanci kai a wannan matsayin ko a wannan yanayin a wannan lokacin?
To a tsangayar da na yi, wato irin ta kusa da gida ne haka.
Na'am.
To ita nan dai na fara karatun Alqur'ani da riwaya ta Warshu.
Na'am.
Na yi khatma kenan da rubutu haka wanda ake yi.
Na'am.
To sai kuma daga cikin nasarorin da na samu a tsangayan nan, na koyi littattafai na fiƙihu daga littafin Ahalari zuwa littafi na Risala a wannan mataki kenan a wannan tsangayan.
Na'am. Na'am.
To shi yasa mafi yawanci dai ta kusa da gida ne. To shi yasa ban fuskanci wasu matsaloli ba haka sosai na rayuwa da abin nan ba.
Na'am. Waɗannan matsaloli da ake samu na rayuwa da sauransu a wannan lokacin ba a same su ba.
Eh, na'am.
Na'am. To tunda ka ga yanzu an bar gida nan da ana kusa da gida, to yanzu an ɗau kaya an tafi har zuwa Kaduna, kuma an koma Kaduna inda ba gida ba, nan babu wasu irin matsaloli haka ko wani yanayi na rayuwa da aka shiga a irin wannan lokacin?
Eh to ba za a rasa ba kamar yadda ka yi bayani. Sai dai da yake Kaduna ita ma gida ne, tunda wasu family ɗin suna Kaduna, wasu kuma suna Birnin Gwari.
Na'am. Na'am.
To shi yasa wato rabin ɓangaren wasu 'yan uwa suna Kaduna, cikin Kaduna wasu suna a Birnin Gwari. To shi yasa shi ma dai ta ɓangare na rayuwa ba a fuskanci matsaloli ba sosai haka.
Na'am. Alhamdulillah.
Sai dai kuma nan an samu ci gaba na karatu fiye da wancan mataki.
Na'am. To akramakallahu, yanzu ba za mu tafi zuwa ga ta saboda sakamakon ɗazu mun yi magana akan abubuwan da suka faru a Legal Kano da sauransu.
Na'am.
Za mu tafi yanzu daga nan zuwa Sudan ne direct.
Na'am.
To shin tun da dai yanzu an bar Najeriya gaba ɗaya, dole mun san akwai wasu abubuwa da aka fuskanta da sauransu na rayuwa.
Na'am.
Shin wanne irin abubuwa kuka fuskanta a tun daga shigowar ku Sudan da sauransu? Sudan dai ƙasa ce ba ta Hausawa ba da sauransu. Akwai irin abubuwa da za a gani canje-canje wanda babu su a can kuma ga su a nan da sauransu.
Eh. Eh.
Me malam ya fuskanta a irin waɗannan lokuta?
To ta ɓangaren farko abin da ya shafi yanayin zamantakewa da al'adu haka.
Na'am.
Babban matsalar da muka fuskanta shine ta ɓangaren abinci.
Na'am.
Farkon shigowar mu Sudan, yanayin abincin da muke ci a Najeriya ya sha bamban da abincin da muke ci a Sudan.
Da irin na Sudan. Na'am.
Ba zan mance ba tun ranar farko da muka zo sai aka miƙo mana esh, wato biredin su kenan.
Eh, wani ɗan biredin su kenan mai ɗan da'ira haka, babu siga kuma a ciki.
Ayya wanda babu siga a ciki.
Na'am.
Sai ɗan gishiri ake sawa haka da ful.
Eh.
Sai aka ce mana wannan esh ɗin kullum mutum zai dinga cin shi sau uku a yini.
Eh.
Wato idan zai ci abincin safe dole sai ya haɗa da shi, haka na rana haka na dare.
Da shi. Eh.
To wannan abin ya ba mu takaici sosai da mamaki, saboda ba mu saba da irin wannan abincin ba.
Na'am. Eh.
Sai ful, abincin da suke kiransa ful.
Na'am. Na'am.
Shi ma ful farko mun kasa cinsa saboda yanayinsa kamar yadda ka sani, za a ga idan ba ka ɗanɗana shi ba, ba za ka yi tsammanin yana da daɗi ba haka.
Za ka ga abin bai burge ka a ido ba.
Tunda za a ga baƙi ne haka sosai. To da dai sauransu.
Na'am.
To ta wannan ɓangare kenan.
Na'am.
Sai dai irin wahalhalu da ɗalibai wasu ke fuskanta a Sudan, a gaskiya mu ba mu fuskance shi ba.
Na'am.
A sakamako ko mun zo ƙarƙashin minha ce ta Munazzamatu Namal Khairiyya.
Munazzama. Na'am.
A gaskiya ta waffara mana komai na karatu, Allah ya gani.
Masha Allah, masha Allah.
Tun da kan abinci kala kala da muka nuna ba ma son wannan abincin, sai aka koma ana mana abinci irin namu na gida can.
Masha Allah. Aka mai da ku 'yan gata kawai.
A 'yan gata da motoci wanda suke kai mu suna dawo da mu kullum. Sannan da dai duk wani abubuwan rayuwa akwai su a gaskiya.
Na'am.
To wannan dai haka na digiri kenan. To bayan da muka gama masters, masters mun ɗau nauyin kanmu ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
A lokacin za a iya cewa rayuwan ba ta kai na digiri daɗi ba sosai.
Na'am.
Duk da dai misali ni lokacin bayan na gama digiri da su sun ɗauke ni aiki, wato ishirafi sannan kuma da koyarwa, wato supervising kenan da kuma koyarwa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
To wannan ya sa dai na shi ma ban fuskanci matsala ba sosai.
Na'am.
Sai kuma Allah ya azurta ni da samun wani ƙaton masallaci wanda ni ne limaminsa na khamsu salawat kuma khatib, wato ina huɗuba sannan ina masu karatuttuka a ciki.
Na'am. Mm. Na'am, masha
Mun yi littattafai da dama a wannan masallacin, haka kuma na ƙaru da su, su ma sun ƙaru da ni duka dai.
Mm. Na'am.
To nan kusan shekara 5 na yi tare da su masu masallacin.
Masha Allah.
Daga nan sai mataki na diktora.
Mm.
Su ma dai ta sanadiyan abun nan ɗin duka zan iya cewa scholarship ne na yi karatu a ƙarƙashinsa.
Mm. Eh, shi ma doctora ɗin.
Diktoran shi ma duka scholarship ne.
To shi Munazzamal Khairiyya ɗin ce ko?
A wannan scholarship ɗina ya zo ƙarƙashin waɗannan 'yan masallacin ne.
Ok, masu masallacin.
Sabida masallacin kamar yadda na ma bayani babba ne haka, kuma manyan mutane ne ke ciki.
Eh. Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai waɗanda suke da alaƙa da president na garin.
Mm. Mm, shugaban ƙasa kenan.
Aiwa, akwai 'yan uwan advisor wanda Allah ya masa rasuwa, Professor Ahmad Ali Imam.
Mm. Masu ba da shawara haka ko? Na'am.
Wannan advisor na Umar Bashir ne wanda su ne dai a masallacin, kuma akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da su.
Mm. Na'am.
To kuma shi wannan advisor ɗin, jami'an da nake diktora su suka assasa jami'a, fikiran tasu ce.
Masha Allah. Mm. Ah, mm.
Sannan shi ya fara riƙe ta yi tenuwa guda biyu, shekara 8.
Mm. Masha Allah.
To shi yasa har masters ɗina da na yi na digiri duka min haɗin ƙarƙashin su ne, haka kuma PhD.
Mm. Masha Allah. Mm.
To har yanzu kuma akwai alaƙa tsakanina da su sosai.
Na'am.
Shi yasa na ce ma sun ƙaru da ni, na ƙaru da su.
Na'am.
Su kuma cikin yara 'yan masallaci akwai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi karatu wurina gwargwadon wannan shekaru.
Mm. Mm. Na'am.
Ɓangaren Alƙur'ani har sun gama ƙira'atul ashr gabaki ɗaya, kuma na masu ijazan su.
Masha Allah. Mm.
Sannan akwai dattawa, dattawa halka ta dattawa wanda su ma bakin gwargwado yanzu sun haddace abin da suka haddace.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan bayan haka mun yi wasu littattafai na hadithi da fiƙihu da su.
Na'am.
To haka dai zamantakewan ya kasance tare.
To malam, cikin irin wannan doguwar tafiya da aka sha ta ilimi da sauransu, tun daga nan aje nan, aka bar gari, aka bar jiha, aka bar ƙasa gaba ɗaya, har aka zo nan kuma har aka kai ga wannan mataki.
Na'am.
Zai yi wahala irin ka ga bayan waɗannan wahalhalu da aka sha da irin waɗannan matakai da aka bi da kuma irin waɗannan abubuwa da ka jero mana na irin wasu jarabawoyi da suka faru da sauransu.
Na'am.
Zai yi wahala ka ga babu wasu nasarori da mai wannan abu ya samu. Shin waɗanne irin nasarori kuma malam ya samu a cikin irin wannan rayuwa ta sanadiyar wannan karatu haka da malam ya yi?
To alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki, waffaka mu da samun nasarori masu ɗimbin yawa. Daga ciki dai kamar yadda muka yi bayani, Allah ya datar da mu har mun kai mataki na karatu na diktora yanzu, wato PhD kenan, wanda ni'ima ce wadda muna gode masa, ba wai yin mu ba ne ko dabaran mu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai daga cikin nasara karatuttukan da aka yi na zaure.
Mm.
Misali Allah Subhanahu wa ta'ala ya waffaka mutum da kammala ɓangarori da dama na Alƙur'ani da ƙira'at ɗinsa gabaki ɗaya a wajen malamai da dama.
Na'am. Mm. Mm.
Malaman nan wasu Larabawa, wasu Afirka 'yan Ifriqiya, wasu 'yan Saudiya, wasu 'yan Misra, Sudan da sauransu.
Mm. Na'am.
Wanda bayan haka kuma mutum ya yi ƙoƙari Allah ya datar da shi ya koyar da wannan ilimin, wanda za a iya cewa ƙila fiye da mutum 50 sun yi karatu a hannunka, wasu gaba ɗayan ƙira'at, wasu riwaya ɗaya, wasu guda biyar da dai sauransu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To wannan nasara ce wadda muna gode ma Allah sosai a kanta.
Mm.
Sai a ɓangare na biyu kamar ɓangaren hadisi, na samu nasara shi ma sosai a ɓangare, yayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta ni shi ma da kammala kutubus sitta gabaki ɗaya, kowane daga farko har zuwa ƙarshe, tun daga Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Mm. Mm.
Wannan gabaki ɗaya na yi su gaban malamai kuma tun daga farko har ƙarshe, kamar yadda ya azurta ni da haddace sahihai ne. A dauran da ake na yi musharaka kuma na haddace wannan littafin Bukhari da Muslim. Da kuma ziyada akan haka ire-iren su muwatta'at. Muwatta'a na Yahya, riwaya ta Yahya bin Yahya al-Laythi, da riwaya ta biyu ta Muhammad al-Hasan al-Shaibani, da dai wasu littattafai na hadithi ire-iren Kitabul Ilal na su Tirmidhi da Alfiyatul Iraqi da dai sauransu. Wannan nasarori ne wanda na samu sosai a ɓangare. Haka dai ɓangaren fiqh, yadda na yi karatu tun daga Adari har zuwa Mukhtasarul Khalil, kuma duka a nan Sudan, da ɓangaren luga dai da sauransu. To wannan ɓangare na biyu kenan. Sai ɓangare na uku, daga cikin nasarori na koyar a Jami'atu Afirqiyya Al'alamiya as a lecturer. Na koyar a matsayi na lecturer, wato muhadir, daga 2016 zuwa 2017, wato daga 2006 zuwa 2007, a kulliyatu shari'a kenan wal qanun, wadda na yi takharruji a cikinta. To sannan daga cikin nasarori, Allah ya azarta ni da wasu karatuttuka wanda na yi da ɗalibai, an ɗauke su, an sajjala su, an yi nashar ɗinsu, an watsa su a websites. Daga ciki kamar akwai littafin Shatibiyya, na mata sharhi kuma 'yan uwa sun watsa a Darul Fikir li Ulama Nigeria, da kuma littafi wani ɓangare na Adabul Mufrad na Imam Bukhari da Alfiya ta Ibn Malik, da kuma wasu littattafai wanda wasu na rubuta da kaina, wasu an kammala, wasu kuma ana ciki. Daga ciki akwai littafi na tarjama da na yi ma littattafai guda uku na Muhammad Abdulwahab, Sheikh Muhammad Abdulwahab, littafin Shurutus Salah da Nawaqidul Islam da Nawaqidul Islam da kuma Shurutus Salah. Waɗannan littattafai na tarjama su daga Larabci zuwa Hausa, kuma an watsa su da dai sauransu dai.
Ganin irin waɗannan ci gaba da ta abin nan ta faru, gaskiya ya kamata, banda duk da lokacin namu bai wuce saura minti 2 ba haka, sai lokaci ya yi halinsa, wanda insha Allahu za ku ji mu da ci gaban wannan shirin a ainihin zamanmu na gaba tare da malam don jin ƙarshen wannan shiri. A madadin dukkan shugabannin waɗannan gidan TV da kuma shi babban malaminmu da muka gayyato da kuma ni Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.